أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord, the Sustainer, and the wonderful originator of the universe. May the peace and the blessings of the Almighty Allah be upon our noble Prophet, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his blessed families, companions, and other believers till the day of judgment. Brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya ƙaga halittu a lokacin da babu halittu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka yi imani tare da shi har zuwa ran tashin alƙiyama. ‘Yan uwana musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abokan zaman mu Kiristoci, na gaishe ku, wassalamun ala man ittaba alhuda, amincin Allah ya tabbata ga waɗanda suka karɓi shari'a suka yi aiki da ita. As I promise you, kamar yadda ni muku alƙawali, we are going to continue with the issue of the crucifixion of Jesus. Did Jesus actually died on the cross or not? Shin Yesu Almasihu ya mutu akan gicciye, an kashe shi akan cross, ko ba a kashe shi ba, ko ya tsira, ko Allah ya kare shi? Shi ne za mu yi solving. In our last topic, wancan topic da muka yi, mun nuna cewa there was no any reason for Jesus to come and die for the sins of men. Babu wani dalilin da zai sa Yesu ya zo ya mutu akan zanuban mutane, because God Almighty had the authority and the power to forgive sins. Domin Allah yana da iko ya gafarta zanubai without the shedding of blood, ba tare da kashe wani ba. That is ritualism. For you to say that God sent a human being to be killed or a human being come to be killed for others to be forgiven of their sins. This is antithetical to common sense and is repugnant to the scriptures, as we are going to see. Wannan ya saba ma hankali kuma ya saba ma scriptural evidences, hujjojin da ke cikin scriptures. We have provided ample and tangible evidences, mun ba da hujjoji masu ƙarfi, in both the Bible and the Quran and common sense, a cikin Bible da Alkur'ani da kuma hankali, cewa it has been the habit of the Almighty God to forgive people their sins whenever they've committed sin and ask Him for forgiveness. Cewa shi Allah yana gafarta ma mutane zunubansu in suka yi laihi suka tuba, ba sai ya kashe wani ba ko wani ya zo ya mutu. Kuma kun ce Yesu ɗin nan shi ma yana gafarta zunubai, to me yasa ya zo ya mutu maimakon ya gafarta, ya an ka kashe shi, ya disgracing ɗin kai ne on the cross, in har gaskiya kuke faɗa? Balle ma ba gaskiya ba ne. Now, did Jesus died on the cross? Shin da gaske ne Yesu ya mutu? Did the Jews actually kill Jesus Christ? Shin da gaske ne Yahudawa da wasu Romawa da gaske ne sun kashe Yesu akan cross? This is one of the controversial issues between the Muslims and the Christians. And even among the Christians themselves, because there were some ancient Christians that do not believe in the crucifixion of Jesus. Akwai Kiristoci na olden days waɗanda ba su yarda Yesu ya mutu akan cross ba. Kuma wallahi zan yi muku bayani. Now, this is the person that the Christian says he died on the cross for their sins. Look at it. For their sins, saboda zanubansu. Wannan ba Jesus ba ne. This is not Jesus. And it was a fake news. It is fake. And it was fake.
Before quoting the Bible and the Quran, the Jews, kahin in kawo muku hujjoji cikin Qur'ani da Bible, Yahudawa were professionals in killing the prophets of God and stoning the servants of God. Ba su da wani aiki kamar kashe annabawa da jehe managarta. This is what Jesus said about them. Haka Yesu ya faɗa game da su. You know, in the book of Matthew chapter 23, verse 37, a cikin Matta Sura 23, aya 37, Jesus said, "O Jerusalem, Jerusalem, the city that killed the prophet and stoned the servants of God." Ya ku Jerusalem, Jerusalem, Urushalima, Urushalima, garin da ke kashe annabawan Allah yana jehe managarta bayan Allah. Kaga Jesus ma ya san su. Tun kafin Jesus ya zo suna kashe annabawa. They killed John the Baptist. They killed Ezekiel. They killed Isaiah, Prophet Isaiah. They killed Prophet Ezekiel. They killed Prophet Amos. They killed Prophet Jeremiah. Sun kashe Armiya'u. In fact, they killed many prophets. And that is the reason, shi a dalilin da yasa Jesus said in Matthew chapter 23 verse 31. Yesu ya ce a cikin Matta Sura 23 aya 31 to the Jews, against the Jews, ya ce musu, "You are witness, you are witness against yourself." Ku shaida ne akan kanku that you kill so many prophets. Cewa kun kashe annabawa, you are the sons of those who killed so many prophets. Kuma ‘ya'yan mutanen da suka kashe annabawa ne da yawa. And he mentioned, sai kuma ya sake cewa in Matthew chapter 23 verse 34 to 35, that upon you shall come all the righteous blood shed on earth. Duk jinin waɗanda an ka kashe a nan duniya yana a kanku, ku Yahudawa. From the righteous blood of Abel, tun daga jinin Habila wanda Ƙabila ya kashe, up to the blood of Zakariya, har zuwa jinin Zakariya. Kaga shi bai sa kanshi ba, don ya san ba za a kashe shi ba. Up to the blood of Zachariah and John the Baptist. Ko John the Baptist, Annabi Yahaya, kashe shi sun kai. Zakariya ma kashe shi sun kai. Su Yahudawa. The Bible confirms they have been killing the prophet, and the Jews were proud of killing God's prophet. Kuma suna murna, suna alfahari da kashe annabawan Allah. And that is the reason why Allah says in the Quran, "Walaqad atayna Musa al-kitab." Shi ne sa Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, Suratul Baqara aya 87. "Walaqad atayna Musa al-kitab." Indeed, we have given the book, meaning the Torah, to Moses. Wa qaffaynahu min ba'dihi bi rusul. And we have followed him with successions of messengers. We have strengthened him. Muka ƙarfafa shi da zuwan wasu annabawa bayansa suna aiki da Attaura. Yahkumu biha annabiyuna aslamu lillazina hadu. And the prophets that came, who were Muslims, were judging by the Torah of Moses. Moses and the prophets. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. And we gave Jesus, the son of Mary, clear signs, and we strengthened him with the spirit of holiness, Holy Spirit. Muka ba Yesu Almasihu ayoyi bayyanannu, mu'izoji da hikimomi na wa'azi, kuma muka ƙarfafa shi da Ruhi Mai Tsarki. Awa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Shin ko da yaushe muka aiko muku annabawa da manzanni, sai ku yi girman kai, ku kashe sashe, kuma ku ƙaryata sashe? Kenan suna kashe annabawa kuma suna ƙaryata annabawa, according to the Quran. And Allah further said, Allah kuma ya faɗa a cikin Alkur'ani, chapter 3, Verse 21 to 22, Suratul Ali Imran, aya 21 zuwa 22. Innal ladhina yakfuruna bi ayati Allahi. Indeed, those that disbelieve in the communications of Allah, in the message of Allah, in the glorious Quran and other divine revelations, waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, suka ƙaryata Alkur'ani, suka ƙaryata Attaura, suka ƙaryata Linjila da sauran littattafai. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi. And in addition, bayan sun ƙaryata ayoyin Allah, they kill the prophets of Allah without any justification. Suna kashe annabawan Allah ba tare da wata hujja ba, babu haƙƙi. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas. And they kill the righteous ulama, the righteous men of Allah that commanded them to do good. Suna kashe mallamai masu kiran su ga aikin alheri, masu wa'azi, masu horo da aikin alheri da adalci, kuma su kashe su. Bayan sun kashe annabawan Allah, su kashe magada annabawan Allah. Fabashshirhum bi azabin alim. Announce to them a heavy chastisement. Kai musu bushara da azaba mai raɗaɗi. Yahudawa kenan, sun kashe annabawan Allah da dama. Annabi 43 sun ka kashe. They kill about 43 different prophets of Allah, the Jews, and they were proud of that. Kuma suna alfahari. They rejoice. You know? Ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wa ma lahum min nasirin. Fil akhirah. Ulaika alladhina habitat a'maluhum fil akhirah, fid dunya. These are the people whose works have been rendered useless in this world. Wa ma lahum min nasirin, and in the hereafter they will have no helpers. Su ne waɗanda ayyukansu suka gurɓata, suka rushe a nan rayuwar duniya, kuma lahira suna cikin waɗanda suka yi hasara, kuma ba su da mataimaka. Allah ba zai taimake su ba, kuma ba mai iya taimakon su a gun Allah. No one will help them on the day of judgment. Even the Jews that were in Medina, Yahudawan da suka zo Medina, with the expectation of the last prophet to come, wanda suke zaton zuwan wani annabin ƙarshe a nan inda zai yi emerging according to their scriptures, kamar yadda littafinsu ya nuna, when Prophet Muhammad appeared, a lokacin da cikamakon annabtan na ya zo, annabi ya zo, they denied Prophet Muhammad and attempted even to kill him. Suka shirya ma su kashe shi. And they conspired with the Arab unbelievers, idolaters, suka haɗa kai da Larabawa kafirai to kill Prophet Muhammad, su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. As Allah tell us in the Quran, kamar yadda Allah ya faɗa mana, Yahudawa da mushrikai sun haɗa baki don su kashe manzon Allah. They conspired together to kill Prophet Muhammad, the Jews and the Arab unbelievers, idolaters. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. A lokacin da kafirai suka shirya makirci kai Annabi sallallahu alaihi wasallam domin su tabbatar da kai, su tsare ka har sai ka mutu, aw yaqtuluka, ko su kashe ka. That means they conspired to either imprison you or kill you or expelled you from your land, ko kuma su kore ka from your father's land, daga garinka Makka. Wa yamkuruna, they plotted, sun shirya makirci. Wa yamkurullah, Allah ya maida musu da makircinsu. They plotted and Allah made their plotting to recoil on their necks. And Allah is the best of planners. So these are the attitude of the Jews. Wannan shine halin Yahudawa. Up till this present moment, they are killing the believers. Suna kashe bayin Allah. And that was the reason why Hitler, Adolf Hitler of Germany, was able to slaughter 6 million Jews. Ya kashe million Jews, guda miliyan 6 ya kashe. And he said I leave the remaining Jews for you to know the reason why I killed this million Jews. Na ban muku sauran Yahudawan ga sunan don ku san dalilin da ya sa na kashe wa'ancan. They are very wicked. And even today, they are the people controlling the world in act of unrighteousness and wickedness. All kind of conspiracies, secret societies, secret cult, lottery, gambling houses, and every other thing. Disobedience to God is controlled, meaning by the Jews. They control all these atrocities. Let me not divert from my topic. Now, in the time of Jesus, a lokacin Jesus, Jesus was sent to them as a messenger. Allah ya aika Yesu Almasihu a matsayin manzo zuwa gare su. According to Jesus in Matthew chapter 15 verse 24, kamar yadda Yesu ya faɗa a Matta Sura 15 aya 24, that I was sent only to the lost sheep of the house of Israel. An aiko ni ne bas zuwa ga bataccen tumaki na Bani Isra'ila. And Quran confirmed that. Qur'ani kuma ya tabbatar da haka, wa rasulan ila Bani Isra'il. Quran chapter 3 verse 49. Yesu Almasihu manzo ne zuwa ga Bani Isra'ila. Yahudawa kenan. So in the lifetime of Jesus, a lokacin Yesu, he was preaching from one corner to another. Yana wa'azi from one corner to another. Ya fara wa'azi tun yana jariri, tun yana yaro. They castigated his mother as prostitute. Suka wa uwa ta ƙazahi, suka ce mazinaciya ce. And they condemned Jesus as a bastard. Kuma suka yi condemning ɗin Jesus, ba su yarda da shi ba. Suka ce ai shege ne, bai da uba. They started sending different kind of aspersions, calumniations and defamations of character against him. Suna lalata sunansa. Har ya girma cikinsu yana wa'azi. Therefore, the Jews became jealous of the wisdom given to Jesus and the power to perform miracles. Sai suka zo suna kishi akan ilimin da aka Yesu Almasihu, akan kuma hikimomi da Allah ya bashi da kuma mu'izojin da suke Yesu ke yi wanda ba su iya yi ne. And the next plan was to kill him. They have no any other option than to kill him. Ba su da wani plan illa su kashe shi. Then they made a plan. Before I quote the plan they made in the Bible, let us see what the Quran says. Allah says in Quran chapter 3 verse 54, Allah ya faɗa a cikin Qur'ani Sura 3 aya 54, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. The Jews plotted, they plotted for what? To kill Jesus Christ, to assassinate Jesus Christ, to crucify Jesus Christ, to eliminate Jesus Christ. Wa makarallah, and Allah also plotted against their plan. Yahuda sun shirya makirci su kashe Yesu Almasihu, shi ko Allah ya shirya ya maidar musu da makircinsu ga kansu. Ya ceci Yesu Almasihu. God planned to save Jesus. Wallahu khairul makirin, and Allah is the best of planners. Allah ya fi kowa iya shirya mai da kafirci ga waɗanda suka shirya kafirci. Now, does the Bible says, just as the Quran says, that the Jews plan to eliminate Jesus? Shin Bible ya faɗa cewa Yahuda sun shirya su kashe Jesus? Yes, in any Bible. Kowane Bible, this is Jehovah Witness, this is the Revised Standard Version, this is Everyday Bible. This is the Good News Bible. Any Bible you open, this is the Good News Bible. One Good News Bible. Look at it. In the book of Matthew, chapter 26, verses 3 to 5, a cikin Matta Sura 26 aya 3 zuwa 5, we are told in the Bible, an faɗa mana a cikin Bible, that the Jewish elders, manyan Yahudawa shugabanninsu, and the scribes, da marubutansu masu ilimi, and the elders of the people, da sauran shugabanninsu, and their priests, da mallamansu, assemble in the house of the chief priest.
Called Caiaphas. Suka je palace na wani shugabansu da ake ce ma Caiaphas, Caiaphas kenan. Suka je suka yi shirya makirci, mutinize, mutiny kenan. Suka je suka yi meeting. What was the meeting about? Me an meeting din? To kill Jesus. On how to kill and eliminate Jesus Christ. Haka Bible ya faɗa. Matthew chapter 26 verse 3 to 5. And they even appointed a day. They said not on the feast day, so that the people will be able to raise alarm. Suka ce ba ranar biki ba, domin kada mutane su yi musu bore. Kaga hujja ta farko ko sun shirya makirci. Hujja ta biyu, the second reason is in the book of John chapter 11 verse 53. Yohana Sura 11 aya 53. And the Jews took counsel together to kill Jesus Christ. Sai suka shirya su kashe Jesus. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirina. But Jesus was informed under divine inspiration by the Almighty God through the Holy Spirit about the plan of his enemies. Allah ya riga ya shaida ma Yesu Almasihu makircin da ake shiryawa a kansa na a kashe shi. Therefore, he took precautions. Sai ya ɗauki mataki. And what was the precautions? Menene matakin da ya ɗauka? Before bringing out this mataki, this precautions, kafin in muku bayani, let us hear what Allah says in the Holy Quran. What Allah revealed to Prophet Muhammad, Allah ya wa manzon Allah wahayi, the secret of the crucifixion of Jesus. Sirri game da maganan cewa an kashe Jesus. Allah denied that in the Quran through revelation he sent to Prophet Muhammad. Allah ya wa manzon Allah wahayi ya faɗa ma duniya. And this is one of the evidential truths that Muhammad was a prophet of God. Wannan shine babban hujja cewa annabi manzon Allah ne. To reveal this truth. Ga wannan magana da ya faɗi cewa ba a kashe Jesus ba. Ya faɗa ba duniya. Bayan duk duniya, almost more than 75% of the world, and even the Jews and the Christians and others believe that he died on the cross. Prophet Muhammad, the only illiterate prophet, wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, appeared among the illiterate people. Ya bayyana cikin ummiyun. And Allah revealed to him, ya ce ba a kashe Jesus ba. Ya faɗi duk duniya, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, ya faɗa ma duniya. In Quran chapter 4 verse 157 to 158, a cikin Alkur'ani Sura 4 aya 157 zuwa 158. Wa qawlihim inna qatalna al-masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Because of their saying, you know, that we killed Jesus, the son of Mary, a messenger from Allah. Because of their propaganda, saboda maganganun da suke yadawa cewa wai sun kashe Isa ɗan Maryam manzon Allah, wanda ya ce shi manzon Allah ne. Su ba su yadda manzon Allah ne ba. Suka ce mun kashe shi. Ai, we are okay. We have killed him. We have eliminated him. We have brutalized and persecuted him and killed him. We have scattered his mission. Mun watse al'amuransa da sakonsa. Allah says, tell them, O Muhammad, ka faɗa musu, kai annabi Muhammad. 600 years after the event, shekara kusan 600 bayan aukuwar wannan abin. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Jesus was neither killed nor crucified. Ba a kashe shi ba, kuma ba a tsire shi ba. Ƙarya ne, in ji Allah. Only Allah can reveal this knowledge. Wallahi. Muhammad was not the one that revealed this, but it was given to Prophet Muhammad by Allah, the secret. Allah ya faɗa ma manzon Allah, ya faɗa ma duniya. Prophet Muhammad was not there when this incident happened. His companions were not there. But Allah commanded him to tell the world that Jesus was neither killed nor crucified.
Ba a kashe Yesu ba kuma ba a tsire shi ba. Two sentences had crumbled down the so-called focal point of salvation of the Christians, cewa wai nan za su samu ceto ta hanyar jinin Yesu Almasihu. Two point in the Quran: wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Jesus was neither killed nor crucified. Only divine knowledge can reveal this. Walakin shubbiha lahum. But it was made to appear to them like that. They thought that they killed him. Suna zaton cewa sun kashe shi. Sun ɗauka sun kashe shi. It was their insinuations. According to hearsay, we hear say they kill her. We hear say they kill her. Kaga abubuwan da suke yawo da su. Wannan shine Jesus ɗin, ko wannan shine cross ɗin? Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu. And those who differed therein with respect to the crucifixion of Jesus, they are also in doubt, meaning they were in doubt. Su ma suna shakku, waɗanda suka yi jayayya suka rarrabu akan shin ya mutu ko bai mutu ba, shin shi ne ko ba shi ne ba. Suna shakku. Ma lahum bihi min ilmin. They have no any certain knowledge with respect to that. Ba su da ilmi. Illa ittiba'a zanni, they only follow conjecture. Suna bin zato ne kawai. We hear say, na so we hear from our forefathers. No evidence. No historical and scriptural evidences, as we are going to see. Kamar yadda za mu gani, zan kawo hujjoji. Wa ma qataluhu yaqina. Surely they did not kill Jesus Christ. Tabbas, wallahi ba su samu nasarar kashe Jesus ba. Allah ya ce gaya musu, Annabi Muhammad. Gaya musu ko za su gane. Muhammad sallallahu alaihi wasallam could not make this statement unless under a divine instruction. Manzon Allah bai wagga magana wallahi sai da izinin Allah ya faɗa ma duniya. Wa ma yantiqu anil hawa, he does not speak on his own authority. In huwa illa wahyun yuha. Wahayi ne aka yi masa, bai magana da son ransa. Allamahul shadidul quwa, maji ƙarhi shi ya karantar da shi. Allah ya aiko mala'ika Jibril ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal rafa'ahu Allahu ilaihi, but Allah took him away to himself. Wa kana Allahu azizan hakima, and Allah is the exalted in power, the wise. Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Yadda Allah ya ɗauke shi is not our concern here, ba shi an damuwar mu nan ba. The most important thing, Jesus did not die on the cross. Bai mutu akan cross ba. To kun ji abin da Qur'ani ya faɗa. Akwai hujjoji da zan sake kawowa cikin Alkur'ani. Now, when Jesus was aware that the Jews were after his life, a lokacin da Yesu ya samu sanin cewa Yahuda suna son su kashe shi, what did he do? Me ya aikata? The Bible says he was hiding himself. Bible ya ce yana ɓoyewa. John chapter 11 verse 54. Yohana Sura 11 aya 54. Jesus walked no longer among the people and he was hiding. Sai Yesu ya kama ɓoyewa daga mutanen da ka son su kashe shi. Shin wanda ya zo ya mutu domin zunuban mutane, ya zo a kashe shi don ya ɗauke muku zunubanku, kuma yake gudun mutuwa yana ɓoyewa? The person that has agreed to die, that there was a contract in heaven for him to come and die. Akwai agreement da yarjejeniya a sama cewa wai zai zo ya mutu kamar yadda Kiristoci ka faɗi. To yanzu kuma ɓoyewan mu ya kai? Ana biɗa tai a kashe. Bai zuwa ya ce gani a kashe. Me yasa yake ɓoyewa? Why was he hiding himself? That is the first challenge. Ku ba mu answer. The second challenge, the same John chapter 7 verse 1, Yohana Sura 7 aya 1. That Jesus walked no longer in his community because they wanted to kill him. Yesu bai sakin jiki yana yawo domin ana biɗa tai a kashe. To kun ce ya zo ya mutu don, to kuma yake ɓoyewa. Eh?
Now, let us ask ourselves this simple question. Why did the Jews wanted to kill Jesus? Me yasa Yahudawa ke son su kashe Jesus? The first reason is written in John chapter 1 verse 11. Hujja ta farko, Yohana Sura 1 aya 11. Jesus came to his own people and his people rejected him. Sun ƙi shi, ba su yadda da shi ba. Second reason, hujja na biyu, they call him a blasphemer. Sun ce yana kalmar kafirci. And the law of blasphemy is mentioned in Leviticus chapter 24 verse 16. Dokar wanda duk yayi kalmar kafirci. Sun ka ce wai Yesu ya ce shi Allah ne, kamar yadda wasu suka ce, ko suka ce ya ce ɗan Allah ne, kamar yadda wasu suka ce, saboda haka za su kashe shi. The law of blasphemy, Deuteronomy, Leviticus chapter 24 verse 16 says that anyone that blasphemes against the name of God, the Most High, shall be put to death. Duk wanda ya yi kalmar kafirci ga Ubangiji, ko ya kwatanta kansa da Allah, ko ya zagi Allah, to a kashe shi, in ji Bible. A cikin Bible, in your Bible, yana nan cikin Bible ɗin Leviticus chapter 24 verse 16. Levitikawa Sura 24 aya 16. Therefore, the Jews wanted to kill Jesus. The third reason, hujja ta uku da suke so su kashe Jesus shine they consider Jesus as an imposter. Sun ka ce maƙaryaci ne, ya zo ya ce shi Allah ya aiko shi kuma ƙarya ya kai. And the Bible says in Deuteronomy chapter 13 verse 5, Bible ya ce a Kuɓewar Shari'a Sura 13 aya 5, that that dreamer of dreams and fake prophet should be put to death. Wanda ya ƙarya cewa shi annabi ne, a kashe shi. Saboda haka Yahuda sun ce Jesus ƙarya ne ya kai. And in Deuteronomy chapter 18 verse 20, a cikin Kuɓewar Shari'a Sura 18 aya 20, the Bible says that any prophet that speak in my name that which I have not commanded him to speak shall be put to death. Don wani annabin da ya faɗi wata maganar da ba ni na aiko shi ba, ko ya yi ƙarya annabta, Bible ya ce a kashe shi. Therefore, the Jews believed that Jesus was a fake prophet. Suka ce ai shi annabin ƙarya ne. So they plan to kill him. And the first reason, na huɗu, they consider Jesus to be an accursed. Sun ɗauke shi la'ananne, therefore za su rataye shi. In Deuteronomy chapter 21 verses 22 to 23. Kuɓewar Shari'a Sura 21 aya 22 zuwa 23. If a man has committed a sin worthy of death, he should be hung on the tree and killed. For he that is hung on the cross is accursed of God. Don wanda an ka rataye ya zama la'ananne, sun ce Yesu la'ananne ne. Wannan shine dalilansu. Za mu tsaya nan, za mu ci gaba ga darasi na uku, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ci gaba da warware hujjojinsu na cewa Yesu Almasihu ya mutu akan zanubansu, insha Allah. This is the second topic. So you listen to the first cassette. Now this is the second cassette. The third cassette will come, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah, barakallah. Alhamdulillahi rabbil alamin.